Saleh Shehu Rijau of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared winner and is returned elected.
To alhamdulillahi, na farko dai na ma Allah godiya mai kowa mai komai da ya ƙara bani dama kuma aka yi zaɓe, na ci zaɓe. Allah ya ƙara tabbatar da ni a kan wannan kujera karo na uku da zan koma majalisa domin in wakilci al'umman Magama da Rijau. Lokacin da aka ce na ci wannan zaɓe, na yi farin ciki, na yi murna, na kuma yi ma Allah godiya.
Na'am, to honorable, menene kuma wani irin kira za ka yi ga al'ummomin Rijau Magama, kamar me za su tsammani ganin cewa a wannan tafiyar da za a yi ta shekara 4 masu zuwa, me za su gani baya ga abin da ya shafi dokoki, kuma kusan za a ce kai kayi shura abin da ya shafi abin da ake kira constituency project? Shin me mutane Rijau Magama za su sake gani daga Honorable Shehu Salisu Lolo?
Alheri. Dama ai gurin mu a kowane lokaci idan aka zaɓe mutum ko aka zaɓe mu, mu je mu wakilci al'umma, ba mu da wani guri in ban da kyautata ma al'umma da kuma wannan yankin da muka hito. Alhamdulillahi mun fara, wanda yake ka sani ba sai na ambata ba, akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba mu iko ya ba mu dama muka yi a wannan yankin, muka yi ma al'umma, kuma da ikon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ayyukoki na alheri, misali na ci gaban al'umma, wanda yake ai idan ka ji an ce an zaɓi mutum sau guda ya je, an sake zaɓen shekaru na biyu, kuma an sake zaɓen shekaru na uku, to ina tabbatar maka al'umma sun san cewa wannan mutum yana kyautatawa. Kuma da ikon Allah, kamar da na ce, za mu ci gaba da kyautatawa gwargwadon iko da Allah zai bamu.
To ga zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha yana ta ƙara tusowa. Me za ka ce wa al'ummar Rijau Magama, ko wani kira za ka yi gare su da musamman zaɓe mai zuwa ɗinnan na gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha?
To kiran da muke yi shine a sake ba jam'iyyar APC dama karo na biyu. An zaɓi gwamnati na farko ta yi shekara 8, yanzu kuma Allah ya sa kuma an sake samun canji. Muna son a sake ba jam'iyyar APC dama ta kafa gwamnati tun daga sama har zuwa ƙasa. Yanzu kaga Allah ya sa jama'a sun zaɓi jam'iyyar APC a sama, ma'ana shugaban ƙasa kenan, Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Sanata Kashim Shettima. An kuma zaɓi Abubakar Lolo a matsayin sanata, sannan an zaɓe ni a matsayin ɗan majalisar tarayya da zan wakilce su a majalisar tarayya. So muna sake kira kuma yanzu Allah ya bamu wani gwarzo matashi mai kyautatawa, daman ya je majalisa shi ma sau uku kamar yadda zan tafi, kuma jama'a sun ga rawan shi. Yanzu ne yana neman ya zama gwamna a jihar Niger, shine Umar Muhammad Bago, wanda kowa ya san shi matashi ne, mutum ne in ya ce zai yi zai yi, mutum ne mai hazaƙa, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son ci gaban al'umma da ƙasa. Kuma ina tabbatar muku za a samu canji a wannan jihar namu na alheri. Mun tabbatar da yana da gurin kawo alharai, alharai, alharai a wannan yankin namu. Muna kuma roƙo shi ma ɗan majalisar shi da za su yi aiki tare, wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Rijau a can majalisa, ma'ana Honorable Bello Bako, shi ma muna neman alfarma a zaɓe shi, domin me ba mu son a ce a majalisa gwamna yana da son ya kai ƙuduri kuma an samu kace na ce, ma'ana opposition su zo suna kutun guduwa ko kuma a ba su so saboda ba jam'iyyar su guda ba. So duk yadda za a yi, muna son da gwamna da 'yan majalisu su zama APC tun daga sama, kamar da na ce maka, har ƙasa. Saboda haka ina kira ga jama'a a ba Bago dama a gani, za a ga aiki, za a ga ci gaba, za a ga bunƙasa tattalin arziki a wannan jihar namu insha Allahu.
Na'am, to honorable, akwai raɗe-raɗi da suke ta yawo, aka ce Kusancin ka da mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya sa ma yana cikin dalilan da wasu suka ƙara ƙara jajircewa, don ana tunanin akwai wasu abun alherai da za ka jawo ta sanadiyar shi a Rijau Magama ta amfana. Shin menene gaskiyar alaƙar taku? Ko dai jita-jita ne?
Wannan ba jita-jita ba ne. Abinda jama'a suke kallo wannan gaskiya ne. Akwai alaƙa ta soyayya tsakanina da wannan mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima. Kuma ina tabbatar maka idan Allah ya sa suka hau karagar mulki, mu ma muna sama, kuma jama'a za su tabbatar da wannan. Za mu yi amfani da shi ta hanyar shi da ikon Allah a kawo abubuwa na more rayuwa a wannan yanki namu, abubuwa na ci gaba ga al'umma, abubuwa na ci gaba ga wannan ƙasa namu. Kamar yadda maka bayani, shi ka san Allah yakan haɗa mutum da mutum a lokacin da ya ga dama, kuma Allah kaɗai ya san sanadiyya. Amma ina tabbatar maka sanadiyan da Allah ya na haɗuwa na da shi, to sanadiyan alheri ne ga wannan yankin namu. Domin me? Yana da guri, yana da kyakkyawan manufa a kaina, wanda yake kuma ta ci wannan insha Allahu mun tabbatar da zamana da shi, tarayya na da shi, soyayya na da shi zai zama sanadiyya na alheri ga mutanen Rijau da Magama, ga mutanen Niger ma baki ɗaya ba, ga kuma Najeriya. Saboda mutum ne mai faɗa da cikawa, mutum ne mai amana, mutum ne mai son ci gaban mutane, mutum ne mai son ci gaban ƙasa, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai magana guda, mutum ne wanda yake bai da komai a cikin zuciyar shi in ya ga ya taimake al'umma, bai da komai a cikin zuciyar shi in ya ga ya taimaki ƙasa. To gashi Allah ya kawo dama, Allah ya cika mai gode. Muna fata manufofin shi da yake da suna alheri a wannan ƙasa Najeriya da mu baki ɗaya, to Allah ya tabbatar da shi.
Dama akan ce wai ba a kusantuwar juna sai hali ya zo ɗaya. A kusan honorable, mutane suna ta godiya a wani program da muka ɗan fara, wanda muka sa suna Mun Ji Mun Gani Mun Shaida, wanda muka ɗan bibiyi wasu kaɗan daga cikin 'yan kaɗan na ayyukan more rayuwa constituency project da ka yi a mulkin da ka ɗan samu a baya, wanda mutane wasu daga wasu garurukan ma sukan ta yi mani magana cewa shin wai wannan ɗan majalisar jiha ne kuwa? Anya ba sanata ba ne? In ce a ɗan majalisar jiha ne. Wasu ma har sukan ce su kai ne gwamnan su, kai ne shugaban ƙasar su, don ba su san kowa ba sai kai, don kai suka gani suka shaida. Shin menene ya sa maka wannan ƙaimi na kishi a zuciyarka na ƙaunar talakawa da al'umma irin wannan?
Alhamdulillahi, ni Allah ya sa rayuwa na ba ina zuwa wannan majalisa ba ne ko ina neman wani mukami don in tara ma kaina abin duniya ko kuma da iyalaina. A'a, ina yi ne don nima Allah ya bani dama in ba da na gudunmawa a wannan ƙasa da kuma al'ummata. Kuma shine yasa daman da Allah ya bani ne nake amfani da wannan dama gurgudu ikon da Allah ya bani in ga cewa ina kyautata mu wannan ƙasa. Ina son in tabbatar maka wannan shirin da kuke yi da cewa kun ji kun gani, ai gaskiya ne, babu inda ake zuwa ake faɗan ƙarya. Abu yana kasancewa ne daga zuciya. Idan kana da manufa na alheri, kana da kyakkyawan manufa, sai ga Allah na taimakon ka. To ina tabbatar maka wannan abun ma ba ku gani ba, yanzu ne za a gan shi da ikon Allah. Idan Allah ya ba mu dama wannan dai karon, ina tabbatar maka za a ga ƙara ganin canji, za a ƙara ganin abubuwa na alherai, abubuwa na ci gaba, na more rayuwa da taimakon al'umma fiye da wanda aka gani a da. Yana a cikin zuciyana ne, yana a cikin jinina ne wannan abun na taimakon al'umma, na son ci gaban ƙasa. Ina da kishin ƙasa na, ina da kishin al'ummata, ina da kishin mutane na. Saboda haka dama irin wannan damar ne muke son kowane lokaci Allah ya ba mu, to kuma gashi Allah yana ba mu. Saboda haka kuma mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da Allah za mu kyautata, za mu kawo abubuwan more rayuwa gwargwadon ikon da Allah zai ba mu.
To muna godiya, honorable. Allah ya saka da alheri.
Ni ma na gode.
Kuma akwai abin da ba mu tambaya ba wanda honorable yake so ya isar wa al'ummar Rijau Magama?
A kowane lokaci dai mukan ce jama'a su kasance masu haƙuri. Ka san shi komai aka sa haƙuri, to sai ka ga an samu ci gaba. Haƙuri bai taɓa ɓaci. A lokacin da wani yake ganin cewa ƙila an ƙuntata mishi, mai yiwuwa mu ba mu sani ba. Wani yakan ga cewa a ƙila ya nemi abu Allah bai cishe shi ba, ba mu ke yi ba, Allah ke yi.
Kuma muna son kowane lokaci al'umma su san cewa ba mu ke yi ba, Allah ke yi, amma dai mu muna da kyakkyawan manufa, kuma kyakkyawan manufar mu shine yasa Allah ke taimakon mu. Saboda haka idan ka nemi abu baka samu, ka yi haƙuri, kila lokaci ne bai yi ba ko rabonka ne bai yi ba, amma mu gurin mu shine duk wani mahaluki da ke son ci gaban ƙasa muna tare da shi, kuma za mu kyautata mishi in Allah da idan Allah ya ba mu dama. To su yi haƙuri, su haƙuri kuma da gwamnati. Akwai abubuwan da yakan wuce kai tunaninka. Wani abun kakan so ka yi, Allah bai baka iko ba, babu shi, amma ana ganin kamar akwai shi. Kuma muka so ko lokaci Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka abin da muke kira ga jama'a shine a ta haƙuri. Na biyu kuma muna ƙara kira ga al'umman wannan yanki shine a dinga taya mu da addu'a. Muna buƙatar addu'a fiye da tunaninsu, saboda me? Wata sa'a ana ganin kamar muna gani ba mu gani, wata sa'a kamar muna son mu yi babu halin yi. To duk ƙudurorinmu da muke da shi na alheri ga wannan ƙasa, ga al'umma, muna neman addu'a Allah ya cika mana shi, ya tabbatar mana da shi. Wani abun ma ko ba mu ƙudurta ba, in dai zai zama alheri, to Allah ya kawo mana hanyar da za mu kyautata ma al'umma, ya kawo mana hanyar da za mu taimaka ma wannan ƙasa, da kuma duk wanda ke da wata guri na neman taimako a yankin, muna roƙon Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko domin mu kyautata musu.
To akan yi muku wani kirari da Shehu da Bello, ma'ana da kai da Honorable Bello Bako. A kusan za a ce yanzu kusan duk inda aka ga ya kai yaƙinsa na neman zaɓe za a gan ku tare. A kusan gaskiya alaƙar ta yi ƙarfi. To ina zan so, Honorable, cikin 'yan mintuna ɗaya biyu ka ƙara kiran mutanen ƙaramar hukumar Rijau da su san fa'idar zaɓen Honorable Bello Bako a matsayin ɗan majalisar jiha.
A shi ne nake gaya maka, ai na yi wannan bayani, na ce muna son wakilci a majalisar jihar Niger. Muna son Bago idan Allah ba shi gona ya samu mataimaka, kuma mun san cewa shi wannan Bellon mutum ne haziki da bai da tsoro, shi ma yana son ya taimaka ma al'umma. Saboda haka idan aka zaɓe shi, mun san abu hakki na Rijau, mutum ne wanda yake yakan yi ƙoƙari ya bi duk hanyar da za a yi a kwato ma Rijau hakkinta. Saboda haka muna kira ga jama'a da a yi haƙuri a zaɓi Bello Bako, mayanan mai Sudan, Galadiman Tunga Magajiya, ɗan malikin Rijau, domin ya je wannan majalisa a bashi dama. Ina tabbatar musu abin da ya yi da yana ƙaramar hukuma, to da iko Allah zai nunka abin da ya yi. Kamar yadda mutane ke faɗi, ya ɗauki ma'aikata, ya samu mutane da yawa hanyar cin abinci. Mu ma Allah ya ba mu dama mu yi wannan abubuwa da sauransu. To ina tabbatar maka idan ya je majalisa na state, abin da ya shafi hakkin na Rijau a state, in Allah da za a yi fafutuka da shi, zai kuma yi ƙoƙari ya kwato ma al'umma su.